Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 49. Momi ta ce, "Ya kamata ki ci wani abu kafin ki kwanta. Sumayya ta shiga kicin ki haɗa mata ko tea ne ta sha. Bari na shiga ciki ta yi wanka." Anti Sumi ta miƙe zuwa kicin, ita kuma Momi ta kama hannun Aisha suka nufi flat ɗinta. Other bedroom ɗinta da ba amfani take yi da shi ba ta shiga da ita ta ajiye ta kan gado, ita kuma ta shiga bathroom ta haɗa mata ruwan wanka mai ɗan zafi, ta fito mata da towel da komai da za ta yi amfani da shi. Sannan ta fito tana dubanta ta ce, "To shiga ki wanka, za ki ji daɗin jikinki." Bata ce komai ba ta miƙe zuwa bedroom ɗin. Momi ta bi ta da kallo tana murmushi. Zuwa yanzu ta tabbatar ita ɗin farin cikin Bobi ce, shi yasa a kullum addu'an ta bai wuce Allah ya karkato da hankalinta gare shi ba. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin Anti Sumi ta shigo da tea da omelette ta ajiye, sai kuma ga Bobi nan shi ma ya shigo. Hankalin shi kan Momi ya ce, "Momi ba ta da kayan sawa, ko in fita in samu mata wani kayan yanzu?" Kama hannun shi Momi ta yi tana murmushi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba za ta rasa kayan da za ta saba a gidan nan." Murmushi shi ma yake yi kafin ya ce, "Na gode sosai Momi." Ta sake kama ɗaya hannun nashi ta ce, "Sai yanzu nake sake tabbatar da cewa my son is in love. Allah ya karkato da hankalinta gare ka." Ya rungume ta yana murmushi, "Amin amin Momi na, wallahi ina son ta sosai, ni kaina ban san irin son da nake yi mata ba." Shafa kanshi kawai Momi ke yi tana murmushi. Anti Sumi da tun ɗazun take kallon su tace, Ina ganin wariyar launin fata a gidan nan." Harara Momi ta watsa mata, ita kuma ta fita daga ɗakin tana dariya. Momi na ɗago shi daga jikinta ta ce, "Oya, ka je ka samu ka yi wanka, kai ma sai ka ci abinci." Bai mata musu ba ya juya ya fita daga ɗakin. Ita ma Momi ta fita don samo mata kayan da za ta saka. Yana shiga bedroom ɗin shi direct ya wuce bathroom bayan ya rage kayan jikin shi, wanka ya shaf shaf ya fito zuwa closet ya saka pajamas har zai kwanta, sai kuma ya ga you need to see her, ko don saboda ya tabbata ta ci abinci. Fita yayi daga ɗakin zuwa flat ɗin Momi, ganin ba kowa a falon ya nufi ɗakin da take ciki. Kan gado ya iske ta zaune da zumbulelen hijab ɗinta, ta yi tagumi da hannunta. Ya ƙarasa ciki da sauri ya zauna kusa da ita kafin ya ce, "What again?" Kallon shi ta ɗanye, sai kuma ta ɗauke kai tana turo baki. Ya kai hannu ya juyo da fuskar nata gare shi yana kallon ta ya ce, "Lamurde, please, menene ya faru again? Na yi miki wani abu ne?" Girgiza kai ta shiga yi kamar za ta fara hawaye ta ce, "Ni bacci zan yi." Ajiye zuciya ya sauke mai ƙarfi yana kallon ta, har kullum yana mamakin yadda hawaye san ban yi mata wahala. Kan ɗan ƙaramin abu za ta fara kuka kuma sai ka rantse wani gagarumin laifi aka yi mata. Ganin ta juya tana neman kwanciya ya saurin dakatar da ita da faɗin, "Ki tsaya to ki ci abinci please." Tura hannun shi ta yi tana ci gaba da turo mishi baki ta ce, "Ni na ƙoshi." Daga haka ta juya mishi baya ta kwanta abinta, shi kuma sai ya yi zaune yana bin ta da kallo. Bai san ta inda ya kamata ya fara roƙonta ta ci abinci ba, ya san ko a hostel ɗin ma da ƙyar idan ta ci wani abu, shi kuma bai so ta kwana da yunwa ko kaɗan. Suna zaune haka Momi ta shigo ɗakin riƙe da sabon dogon riga na bacci a hannunta. Tana ganin ta a kwance ta ga tea kuma gashi nan ajiye. Ta ce, "Aisha, ba sha tea ɗin ba?" Miƙewa ta yi da sauri tana sunkuyar da kai ta ce, "Yanzu zan sha." Daga haka ta kai hannu ta ɗauki mug ɗin tea ta kai bakinta ta fara sha. Bobi sai kallonta yake yana jin wani irin relief saboda shan tea da take yi, wato saboda shi ne ya yi mata magana ta ce ba za ta sha ba, amma da yake yanzu Momi ne shi ne ta ɗauka tana sha. Shi ko a hakan ma ya ji daɗi, at least dai ba za ta kwana da yunwa ba. Tunda ta ɗaga mug ɗin a baki bata ajiye ba sai da ta shanye. Momi ta ƙarasa tana miƙa mata riga hannunta ta ce, "To ga wannan ki sa zuwa safiya, na ga baki ci omelette ɗin ba." A hankali ta ce, "Na ƙoshi." Momi ta ce, "To amsa rigan ki sa, idan kina buƙatar wani abun kar ki ji komai, ki zo ki faɗa min, kin ji?" Kai kawai ta ɗaga tare da amsar rigan. Momi ta mai da dubanta ga Bobi da ke kallon ta har yanzu ta ce, "To tashi mu je, kai ma ka samu ka kwanta." Bai mata musu ba ya miƙe ya suka fita daga ɗakin. Suna zuwa falo ya wani maraice ya ce, "Momi, kina ganin za ta iya kwana ita kaɗai kuwa?" Kamo hannun shi Momi ta yi tana murmushi ta ce, "Ba na son a takura ta ne, shi ya sanya na bar ta ita kaɗai. Ka kwantar da hankalin, nothing will happen insha Allah. Ba gani nan kusa da ita ba." Gyaɗa mishi kai, gyaɗa mata kai yayi kafin ya rungume ta ya ce, "Na gode sosai Momi." Ta ce, "Ni ma na gode, yanzu ka je ka kwanta, sai da safe." Ɗagowa yayi yana kallon ta da murmushi ya ce, "Kacifo." Murmushi ita ma take yi mishi ta ce, "Kacifo."
Sake rungume ta yi har da yi mata peck kafin ya juya ya fita. Momi ta bi shi da kallo tana ci gaba da smiling. Za ta iya rantsewa rabon da ta gan shi cikin farin ciki irin wannan har ta manta. Fatanta bai wuce Allah ya daidaita tsakanin shi da yarinyar nan ba. Ta fuskanci so ne yake yi mata matsananci. Washe gari ringing ɗin wayan shi ne ya tada shi daga bacci da ya koma bayan ya yi wanka. Ya miƙe zaune a hankali yana murza ido. Ya ɗauko wayan ya ɗaga tare da ƙara shi a kunne ba tare da ko sunan wanda ke kiran ya duba ba. Muryan Waziri ya ji ya faɗa yana faɗin, "Attahiru." Da sauri ya watsake daga baccin yana sake riƙe wayan da kyau ya ce, "Baffa, kai ne?" Waziri ya ce, "Ni ne Attahiru, ya kuka je gida?" Ya ce, "Mun sauka lafiya Baffa, ya jikin naka?" Ya ce, "Jiki ya yi sauƙi sosai, cikin satin nan nake sa ran komawa Gombe. Ya mahaifiyar taku take?" Ya ce, "Tana lafiya Baffa. Na faɗa mata saƙonka kuma ta ce ta yafe maka duk abin da ya faru." Waziri ya ce, "Na gode sosai, amma duk da haka ka kai mata waya, ina son magana da ita." Da sauri ya duro daga gadon yana faɗin, "Okay, bari in bata." Daga haka ya fita zuwa flat ɗin Momi. A bedroom ɗinta ya same ta ya miƙa mata wayan da sauri yana cewa, "Momi, Waziri ne ke magana." A hankali ta karɓa wayan a hannun tare da komawa ta zauna kan sofa tana gaishe shi. Ko gaisuwar nata bai tsaya amsa ba. Ya shiga bata haƙuri da neman yafiyarta kan duk abubuwan da ya aikata mata a baya. Nan da nan Momi da ta fara hawaye ta ce ta yafe mishi duniya da lahira. Dama ita bata riƙe shi a rai ba. Sun jima sosai suna magana duk akan abubuwan da suka faru a baya. Momi ta ce za ta je Abuja da kanta ta duba shi. Ita ma ya ce ba sai ta zo ba, shi ma cikin satin nan zai koma Gombe, yana so ya fara biyowa Kano ya ga inda suke. Bobby dai na zaune yana kallon Momi da ta kasa daina zub da hawaye har suka gama wayar. Miƙa mishi wayan ta yi tana share hawayen idonta ta ce, "Ka gani ko Bobby, yanzu ka yadda da abin da nake faɗa maka?" Kama hannunta yayi kafin a hankali ya ce, "Na yadda Momi, shi yasa Hausawa suke cewa abin da babba ya gano, yaro ko ya hau kan tsauni ba zai iya gano shi ba. Ni kaina na yi mamakin irin tarbar da muka samu a wurin shi. Ban taɓa zaton yana son mu har haka ba sai yanzu Momi, kuma duk laifina ne da na hana ku mu'amala da su." Ya ƙarasa magana da wani irin rauni a muryar shi. Kamo hannun shi ita ma ta yi tana kallon cikin idon shi take ta ce, "Ka bar damun kanka, anything happen for a reason. Kilan hakan ya faru ne saboda ya zama darasi wa mutane irin ka wanda ba su yafa laifi komai kankantar shi da kuma masu yanke zumunta. Yanzu tunda komai ya wuce, mu bar tunawa da shi sai mu yi duba zuwa ga future kuma." Kisan hannunta da ke riƙe da nashi yayi yana faɗin, "Shi yasa nake son ki Momi, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Tana murmushi ta amsa da amin. Sai kuma ta ce, "Kaga yanzu kun daidaita da Aisha, sai a yi maganar aure kawai. Na san Waziri ba zai ki neman maka aurenta ba." Da sauri ya ce, "And Momi, kin san me? Da Lamiɗo da Waziri fa abokan juna ne. Na haɗu da su a Abuja, sun zo duba shi tare da dad ɗinta." Momi ta ce, "Ai ba abota kaɗai ke a tsakaninsu ba, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ahalin Lamiɗo da na Waziri tun zamanin yarinta. Alaƙa ne irin na gidan sarauta, so insha Allah ba za su ƙi baka aurenta ba." Bobi da ya kasa daina smiling saboda farin ciki ya ce, "Allahumma amin Momi, Allah ya amsa bakinki." Dungure mishi kai ta yi tana hararar shi ta ce, "Mara kunya kawai, ya jikin nata ma?" Ya ce, "Momi, ai ke za a tambaya jikin nata tunda a flat ɗinki ta kwana." Momi ta ce, "Ai na yi tunanin wurinta ka fara zuwa kafin ka zo nan." Da sauri ya shiga girgiza kai, har yanzu bai daina smiling ba, ya ce, "Haba Momi, hakan nan sai in fara shiga mata ɗaki this early morning?" Miƙewa ta yi ta ce, "Ai gwara da baka je ba saboda kada ka faɗa mata ɗaki tana bacci. Yanzu mu je mu duba jikin nata." Bai ce komai ba, ya miƙe ya suka fita, dan Allah ya sani tun ɗazu dama yake son zuwa ya ganta. Zaune suka same ta gaban mirror tana shafa cream a jikinta. Allah ya so da hijab a jiki da shi kenan haka wannan mutumin zai gama ganin jikinta. Ajiye cream ɗin ta yi tare da miƙewa a hankali ta koma gefen gado tana ƙoƙarin durƙusawa ta ce, "Mama, ina kwana?" Momi ta miƙar da ita tsaye tana cewa, "Ki daina wannan durƙusan, ke da baki da lafiya. Ya kafan naki?" A hankali ta ce, "Yayi sauƙi." Momi ta ce, "Kin tabbata yayi sauƙi?" Ta ɗaga mata kai alaman i. Kama ta Momi ta yi ta zauna gefen gadon, sannan ta isa ga wardrobe ɗin ɗakin ta ɗauko wani sabon abaya da ta ajiye mata nan ciki tun jiya. Ta miƙa mata rigar ta ce, "Maza ki shiga bathroom ki sa, sai ki fito mu je mu yi breakfast ko?" Ba musu ta amsa rigar ta juya ta shiga bathroom. Bayan mintuna 3 ta fito sanye da rigar da ya yi matuƙar amsar ta, ta yafa mayafin a kanta, sai kyawun ta ya fito sosai kamar Balarabiya. Kallon ta kawai Bobi ke yi har Har ta ƙarasa ciki ta zauna kanta ƙasa, duk da ba kallon shi take yi ba, za ta iya rantsewa kallon ta yake saboda yadda take jin eyes ɗin shi na zagayawa a jikinta. Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "Ina kwana?" Ko jin abin da ta faɗa ma bai yi ba, hankalin shi gaba ɗaya ya yi nisa yana kallon ta, sai da Momi ta taɓa shi sannan ya yi firgigit ya dawo hayyacin shi yana shafa kai. Ta ce, "Baka ji ana gaishe ka ba ne?" Shafa kan ya ci gaba da yi yana ɗan murmushi, ya ce, "Am, lafiya lau." Miƙewa Momi ta yi tare da kama hannun Aisha ta ce, "To taso mu je mu yi breakfast zota." Ba musu ta miƙe ta shiga binta suka fita daga ɗakin. Bobi ya sauke wani wawan ajiyar zuciya yana ci gaba da shafa kai, wai me yake damun shi ne haka? Me ke faruwa da shi ne? Miƙewa ya da ƙarshe shi ma ya fita daga ɗakin. A dining ya same su gaba ɗaya. Mimi na zaune kusa da Aisha sai zuba mata ɗan banzan surutu take, ita kuma tana murmushi sai ta ganta kamar Husna. Ƙarasa Bobi yayi ya zauna yana kallon dimple ɗinta yake fitowa saboda murmushin da take, sai ya ji kamar an yaye mashi duk wani baƙin ciki yake tare da shi, an musanya mishi da farin ciki. Ganin murmushin nan nata kaɗai ya isa ya sa ya mance da duk wani damuwa da ya tsinci kanshi a ciki. Anti Sumi da Sab da Momi sai satan kallon shi suke suna dariya. Gaba ɗayan su zuwa yanzu ba wanda bai san irin son da yake mata ba. Mimi ce ta yi serving ɗinsu kamar kullum, sannan kowa ya shiga cin abincin shi. Lamiɗa dai a hankali take ci, ko don Allah ya san jinta take yi a takura wallahi. Gashi ta baro wayanta a can hostel, da ko baby sai ta kira ya rage mata damuwa. Kafanta kuwa ya warke garau, sai dan abin da ba za a rasa ba. Ita ta riga kowa gamawa amma bata tashi ba sai da Mimi ta gama suka miƙe tare. Suna tashi kuma wayan Bobi da ke ajiye kan tebur ya fara ringing, yana duba ya ga Daddy ne ke kira, don haka ya miƙe shi ma ya koma falo ya zauna. Idanun shi akan ta ya yi picking ɗin da sallama. A ɗaya ɓangaren Daddy ya ce, "Amin wa alaikas salam, Attahir, ya aiki?" Cike da respect ya ce, "Alhamdulillahi Daddy, ya naka aikin?" Daddy ya ce, "Mun gode Allah, ya jikin Aisha? Ɗazun na kira wayanta ai Bilkisu ke sanar da ni kuna asibiti." Da sauri ya ce, "I, ta ma ji sauƙi Daddy, bayan na gama mata treatment sai na kawo ta nan gida wajen mahaifiyata ta kwana saboda dare yayi lokacin." Daddy ya ce, "Masha Allah, sannu da ƙoƙari, kaji Attahir, Allah ya maka albarka." Bobi ya amsa da "Amin amin, bari na bata wayan ku yi magana." Daddy bai ce komai ba, shi kuma ya miƙe zuwa inda take ya miƙa mata wayar. Ƙara ta yi tare da kaiwa kunnenta a hankali ta ce, "Daddy, good morning." Ya ce, "Morning, ya kafan naki?" Ta ce, "Ya warke Daddy, ina su Yusra?" Daddy ya ce, "Ga su." Daga haka ya miƙa masu wayan. Husna ce ta fara cewa, "Hello Adda." Aisha ta saki wani murmushi kafin ta ce, "Sunan ki Yusra dama?" A fusace Aisha ta saki wani murmushi kafin ta ce, "Sunan ki Yusra dama?" A fusace Husna ta ce, "Idan baki yi haka ba ai ba ke ce Adda ba, ga Yusran nan ai sai ku je ku yi ta yi." Dariya ta saki wanda bata shirya ba. Husna ba dai sauran hawa ba wallahi. San ba ta iya wasa ba. Kamar daga sama sai ta ji muryar Yusra na faɗin, "Addana, Addata." Nan da nan ta sake sakin wani murmushi tana cewa, "Habibatina, ya kike, ya school?" Ta ce, "Lafiya lau Adda, ya ciwon ki?" Adda ta ce, na man Adda Bili ta ce mana baki lafiya, kin kwana asibiti. Tana ci gaba da murmushi ta ce, "Haka ne, amma yanzu na warke Habibati. Ina Hammana?" Ta ce, "Daddy ya aike shi Bauchi. Ammi ma ta ce idan za mu tafi umra za mu biya." Bata ƙarasa ba ta ji ta yi shiru, an ji za ta iya rantsewa dakatar da ita akai. Tana jin muryar Husna a background tana cewa, "Ke Yusra, ba Ammi ta ce kada mu faɗa mata ba?" Daga haka kuma sai ta ji an kashe wayar. Ta ɗago ta da sauri tana duban ta, duk ta wani marairaice. Ta miƙa mashi wayan ta ce, "Sake kira min dan Allah." Amsa wayan yayi yana kallon yadda ta tsuke fuskanta, ya ce, "Wannan kuma na menene?" Da sauri ta ce, "Cewa fa ta yi wai za su je umara su bar ni." Ya ce, "Kuma sai ki yarda da maganar ta? Ba yarinya ba ce?" Girgiza kai take yi ta ce, "Da gaske ne wallahi, ai dama duk Ramadan muna zuwa, ni dai ka sake kira min in ji." Bai sake cewa komai ba, yayi dialing number ya miƙa mata. A maimakon Yusra sai ta ji Daddy ne ya ɗauka. Ta yi shiru tana tunanin me za ta ce, sai ta ji ya ce, "Baki da abin cewa ne?" Rintsa idon ta yi tana jin kamar ta rushe da kuka. Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Then sai an jima, Allah ya ƙara sauƙi." Daga haka Daddy ya kashe wayar shi, ita ma ta miƙa mishi nashi tana sake ɗaura fuska, kai ka ce wani gagarumin laifi aka yi mata. Ta san wallahi da ƙyar idan ba da gaske umara za su je ba, ai dama suna zuwa da azumi, and idan ba mantawa ta yi ba yau bai fi saura one week a fara azumi ba. Ta rufe fuska da hannayenta kamar za ta fara kuka.
Bobby ya saurin riƙe hannayen nata yana girgiza mata kanshi ya ce, "Don't cry please, insha Allah ba inda za su je su barki." Bata iya cewa komai ba sai buɗe fuskan da ta yi, nan kuma ya ga ba kukan take ba. Daidai nan su Momi suka shigo falon ganin yadda ta ci kunu. Momi ta ce, "Subhanallahi, me ya faru haka?" A hankali yake duban Momi ya ce, "Wai 'yan gidansu za su je umara banda ita." Momi ta zauna nan kusa da ita tana dubanta da kyau ta ce, "Haba, stop frowning your face mana daughter, ba sai azumi za a je umaran ba?" Aisha ta kiɗa kai alama i. Momi ta ce, "Then don't cry, insha Allah ba za su je su barki ba, kin ji? Ki yi haƙuri." Su Anti Sumi dai na zaune suna kallon ikon Allah. Cikin ran ta faɗi take, lalle Bobi zai yi fama da shagwaba a wurin nan. Shi kuwa bokan kallon ta kawai yake yana mamaki yanda bata yi kuka ba. Shi dai Allah ya kawo ranar da zai ga ta daina saurin kukan nata. Ya rasa wace irin shagwaba da ita. Bayan ta ɗan saki fuskanta ya miƙe zuwa flat ɗin shi ya sake shiryawa ya fito. Har lokacin suna zaune falo sai janta da hira suke, yana duban swatch ɗin da ke hannun shi ya ce, "Momi, bari in maida ta hostel in dawo." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a kowace.